بسم الله الرحمن الرحيم.
Ƙissar da nake so zan ba da, wacce take tabbatar da cewa wannan ƙissa da nake son zan ba da ta cewar komai ƙudusun fana'un ne, shine akwai wani bawan Allah wanda ya kasance yana da matayensa. Ranar nan ya fita sai ya dawo ya tarar da su suna hira. Mata ta farko, amarya kenan, sai ta ce, kai, kun san dalilin da isa na auri wane? Sauran mata suka ce a'a. Ta ce, ai wallahi na aure shi ba don komai ba sai don saboda kyansa. Saboda wane akwai kyau, son kowa ne ƙin wanda ya rasa. Ita kuma mata ta biyu sai ta ce, tabɗijan, ai ni kuwa kun san me yasa na aure shi? Matansa uku dama. Ta ce, ni na aure shi ba don komai ba ne ba sai don saboda dukiyar da yake da ita. Mai gida yana laɓe yana jin su, amma ba su san ya shigo ba. Ita kuma mata ta uku, uwar gida kenan, sai ta ce, ni ko kun san me yasa na aure shi? Sauran mata suka ce a'a. Ta ce, wallahi ni lillahi wa rasulihi nake son sa. Ban aure shi don komai ba, kawai sai don Allah na aure shi. Shikenan, mai gida duk yana ji. Bayan ya tabbatar sun gama hira sai ya shigo. Ya nuna musu bai san ma anai ba. Bai nuna musu bai san ma ya ji hirar da suka yi, a'a, shi kawai a yanzu ya shigo. Bayan wani ɗan lokaci mai gida ya tashi shigowa ranar nan. Da ya tashi shigowa sai ya zo da sabon yankan ƙwarya. Ƙwarya, kun san yadda ƙwarya take in an yanko ta tana sabuwa kamar duma ɗin nan, an ciro shi daga gona. Yana zuwa sai ice da amarya, ga wannan ya bata ta ajiye masa. Ta karɓi duma ta je ta ajiye. An ɗan kwana biyu kaɗan sai ya sake shigowa da damin kuɗi. Yana shigowa, mata ta biyu, ‘yar tsakiya kenan, sai ya ce ga wannan kuɗi yana so ta yi masa ajiya. Ana nan, ana nan, an ɗan daɗa kwanaki sai ya zo da ruwan magirbi, shine ƙarfen nan da ake sawa a fatanya ko gatari in za a yi aikin gona da shi. Ice uwar gida ta ajiye masa. Ya manta da wannan ajiya da i ba matansa. Bayan tsawon lokaci, lokaci mai tsawo, sai ya zo ya ce da amarya, ina ajiyan nan da na baki? Ta ce to. Ta tashi ta je ta ɗauko wannan ajiya da mijinta ya bata ajiya, shine wato sabuwar ƙwarya ko duma da aka ciro shi daga gona, ko da ta fito da duma ya tsufa, ya yayyamushe, ya fita daga hayyacinsa. Sai ya kira mata ta biyu ya ce, ke kuma ina ajiyar da na baki? Ko da ta je ta ɗauko kuɗi, takardan kuɗi irin tsofaffin nan ne, sai ta tarar wani irin saboda ruma da ɗan ƙwari-ƙwari wani sun fara lalacewa dai, sun fara diddigewa. Ita uwar gida can ya ce, ke ma ina ajiyar da na baki? Uwar gida ta ɗauko tata ajiyar, shine ta ɗauko wannan ruwan magirbi, ta ɗauko shi yanda ya bata ajiya. Sai ya fara da ita amarya ta uku ya ce, kin ga wannan duma ko ƙwarya da na baki ajiya, da haka na baki? Ta ce a'a, sabuwa fresh ka bani ita, yanzu kuma gashi yanda ta zama saboda ajiya. Ya ce, to ran nan na ji hirar da kuke yi, ke kin ce saboda kyau na kika aure ni, to wani abu nake son in tuna miki ko in gaya miki. Kin ga ƙwaryan nan, ai da na ciro ta sabuwa kyakkyawa na kawo miki ita, amma ajiya da yau da gobe ta sa ta zama haka. Ta ce tabbas. Ice to ni ma in Allah ya bani aron rai tsawon shekaru, yanda kika ga wannan duma ta tsufa ta zama, ni ma haka zan zama. To idan ku haka ne, tunda ke kin aure ni ne saboda kyau na ba don Allah ba, to na tabbatar miki randa na zama irin wannan, to za ki gudu ki bar ni. Don haka je ki, na sallame ki. Amarya ta yi ɗan koke-kokenta ta tashi ta tafi. Sai aka zo kan mata ta tsakiya. Ya ce, ke kuma kin ga kuɗin nan inda ya lalace ya tsufa ya rututtuke saboda ajiya, to haka kuɗi zai iya ƙarewa don ba tabbas. To kin ga tunda dan su kika aure ni, ina mai tabbatarwa duk ran da kuɗin nan suka ƙare ba za ki zauna da ni ba. Don haka nake ganin tunda don kuɗi kika aure ni, kuɗi kuma za su ƙare, je ki na sake ki.
Ita ma mata ta biyu ta yi ɗan koke-kokenta ta tashi ta tafi. Ita kuma uwar gida ya ce, ke kuma kin ce saboda Allah kika aure ni ba don komai ba. Kin ga wannan ƙarfen yadda kika gan shi ruwan magirbin nan haka na baki shi ba gara ba zago. To haka zan dawwama a gurin ki tunda daman don Allah kika aure ni a koda yaushe a kowane yanayi na tsufa ina da shi ba ni da shi a wane yanayi nake za ki zauna da ni tunda daman ba dan ni karan kaina kika auren ba dan Allah da soyayya dan Allah kika aure ni. Sai mu ci gaba da zaman har ƙarshen rayuwarmu. Darasin da yake cikin wannan ƙissa shine, kun ga cewar dai kamar yadda na faɗa a farko, komai na duniya fararre ne kuma ƙararre ne. Kuma idan muka duba duk abin da za ka yi, musamman auratayya, in za a ce don kyau za a yi shi, in dai Allah ya ba da nisan zango ma'auratan nan suka daɗe, to kwa tsufa na nan. Ba shi da magani, don tsufa ba shi da magani. Haka idan in kwa tsufa ya zo, duk kyan da kake da shi, labudda kwa zai disha shi. Ba za ka ce da yaro ɗan 18 ko ɗan 25 da mutumin ya kai 60 ko 70 ko sama da haka a ce za a ga daidai ba, dole a ga bambanci. To tsufa ke tafiyar da kyau. Haka dukiya ba garanti gare ta ba. Idan Allah ya ga dama, idan kuɗinka ya kai fantaɓa sama, zai iya jarraba ka dare ɗaya ya ɗora ma bala'i da musiba kala-kala da za ka ga dukiyan nan uwa an ɗora wa karmami ko auduga an sa mata wuta, kaga komai ya lalace. Dan al'amarin na Allah ne, shi yake ba da kuma shi yake karɓewa, ibada a lokacin da ya so, ga wanda ya so, a inda ya so, kuma ya hana a wanda ya so, ga wanda ya so, a inda ya so. Kuma shi ke da mulki, ƙarfin mulkinsa, komai ke iya faruwa. Idan mun yi magana mun ce nan dukiya za ta ƙare, haka kyau tsufa zai gusar da shi, haka nasaban ma ba tabbas gare ta ba. Idan Allah ya ga dama, in shugaban ƙasa ne ka yi tenuwar ka za ka mutu, in ma baka mutu ba za ka sauka. Don duniya juyi juyi ce, yau mu ne gobe ba mu ba ne. Amma addini ka yi domin Allah shi ne tabbas. Idan mutuwa ka yi, ka zama mutumin kirki, bawan Allah, ka kyautata, ka bi umarnin Allah da manzansa, za ka tafi da kyakkyawan aikinka. Haka a duniya kuma za ka tsira da mutuncinka, za ka yi rayuwa mai daɗi. Don ba rayuwar da tafi komai daɗi a raye akan bin Allah da umarninsa. Za ka ga duk wanda ya rayuwa akan bin Allah, hatta tashin hankali da ƙunci da waye zai zo mai da sauƙi, saboda ba zai zafafa ba. Ya san duk inda ya samu kansa Allah ke yi. In ya tsinci kansa cikin ni'ima, ya san Allah ne ya sanya shi ya kasance cikin wannan ni'ima. Lokacin da ƙuncin rayuwa ya zo masa ko wani ɓacin rai na rashin jin daɗi, ya san duk daga Allah ne. To idan duk bawa ya kasance ya san wannan, za ka ga rayuwarsa za ta zo cikin sauƙi, zai rayu cikin sauƙi, zai mutu cikin sauƙi, kuma in yi sa'a ya mutu ya haɗu da babban rabo. Da haka nake mana bishara akan cewar duk abin da za mu mu saka Allah a gaba, mu yi ƙoƙari ta wajen umarnin da ya mana mu kiyaye, mu yi ƙoƙari ta wajen abin da ya ce mu bari mu bari, to la shakka za mu rabauta kuma za mu tsira a gidajen nan guda biyu, su ne duniya da lahira. Da fatan Allah zai sa mu dace.
A wannan an samu wani hadisi daga gurin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, inda take cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya aure ta a watan Shawwal, ya tare da ita a watan Shawwal. Wannan hadisi abin da yake nunawa yin aure a watan Shawwal da falalarsa, saboda in dai ka yi da niyyar ka yi saboda Annabi ya yi, to kana da ladan sunna. Dan sunna ita ce duk abin da aka rawaito cewa Annabi ya yi ta faɗinsa ko aikinsa ko an yi a gabansa bai yi hani ba, wannan ita ce sunna. To kaga kuma wannan ya zo a aikace, to mutum yana da ladan sunna. Don haka in kai wannan ka zo kai bikinka a watan Shawwal da niyyar koyi da Annabi, kana da ladan sunna. Da fatan Allah ya datar da mu. Sai wata a kashin ci gaba da jero ladabai da ake buƙata a wajen aure. Ladabinmu na gaba shine akwai wata addu'a wacce aka samu ita ma cewa Daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ango ya tare da matarsa a daren farko da ya shiga, yana daga cikin sunna ya dafa kanta ya yi wannan addu'a. Addu'a ko ita ce: Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltuha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltuha alayhi. Haka addu'a aka rawaito ta. Abinda take, Muslim ne kuma ya rawaito wannan addu'a. Abinda wannan addu'a ta ƙunsa shine: ya Allah, ina roƙonka duk wani alkhairinta da alkhairin da take tare da shi. Haka ya Allah, ina roƙonka, ina neman tsari da duk wani sharrinta da sharrin da take ɗauke da shi. To idan kuka duba wannan gundaren addu'a, addu'a ce mai ma'ana, mai fa'idar gaske, wanda a daren farko da ango da amarya suka yi aure ya fara da neman da addu'o'i da koyi da Annabi abin da yi, sannan kuma yana neman alkhairin da matan nan take ɗauke da shi ta zo masa da shi, yana neman tsari da sharrin da take ɗauke da shi ta zo da shi, wanda a nan in Allah ya amsa masa wannan addu'a aka dace, to kaga ai rayuwa za ta yi daɗi. Rayuwar aurensu za ta yi daɗi, kuma Allah sai ya sa musu albarka. Shi ma da fatan Allah ya sa mu dace, Allah yi mana jagora, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa a koda yaushe. Ita kuma wannan addu'ar ana yin ta a lokacin da ango da amarya ya zo zai haɗu da matarsa. Ita ma tana da matuƙar tasiri sosai, don addu'a ce wacce aka rawaito daga gurin Annabi inda yake cewa insha Allahu duk wanda ya zo zai sadu da iyalinsa in yi wannan addu'ar, idan Allah ya ƙaddara a wannan haɗuwa za a samu zuri'a, to Allah zai tsarkake yaron nan daga shaiɗan, zai masa tsari da shi a rayuwarsa. To kun ga kuwa wannan addu'a tana da matuƙar tasiri, musamman idan muka duba zamanin nan namu na fitintunu da muke ciki da rashin tarbiyya, wanda duk abin nan da ake ciki a cikin 100, 99 duk aikin shaiɗan ne, tunda shi zai raya maka mummunan abu ya ƙawata ma shi ya zama kyakkyawa. Idan kuma Allah ya tsare ka daga sharrinsa, to kaga duk wannan fitina ka kuɓuta daga ita. Addu'a nan in haka ne ko tana da matuƙar fa'ida, ya kamata ma'aurata mu kiyaye a dinga kwatanta ana yin ta. Ita kuma addu'ar ga yanda take: Bismillahi Allahumma janibna ash-shayatina wa jannib ash-shayatina ma razaqatana fa in ma razaqatana. Ita wannan addu'ar haka take, yar gajeriya ce ba tsawo gare ta ba. Idan mutum ya dace yana yin wannan addu'a, insha Allahu Allah zai tsare masa zuri'arsa daga sharrin shaiɗan, daga abin da Allah ya azurta shi. In Allah ya yarda ba za a samu shaiɗan ya cutar da abin da aka samu na daga arzikin da Allah ya ba su na haihuwa ba. Da fatan za mu iya ƙoƙarinmu ta wajen koya, mu dinga kwatantawa. In ma mutum ba zai iya koya da Larabci ba, sai mutum ya koye ta ya dinga yi da harshen Hausa. Wanda addu'ar abin da take cewa shine: ya Allah, bayan ina farawa da sunan Allah, ya Allah ina neman tsari ko ka nesanta ni, ka nesanta wannan abun, ka nesanta ni daga shaiɗan, ka nesanta shaiɗan daga abin da za ka arzurta mu da shi. To kaga wannan addu'a ce mai fa'ida wacce in mutum ya dace, to alhamdulillah za a samu abin da ake fata na gari, tarbiyya za ta inganta insha Allah. To kaga duk wannan matakai-matakai da muke ta magana akan aure, wanda shine jigo na wajen tarbiyya, ya kamata mu yi ƙoƙari mu bi mataki-mataki, mu yi koyi da Annabi, wanda za mu samu kuɓuta daga halin da muke ciki na taɓarɓarewar tarbiyya. Allah ya datar da mu, Allah ya ɗora mu akan tafarki madaidaici. Haka dai a ci gaba da muke a magana ta aure irin wacce shari'a ta yarda da ita a musulunci, a ƙarƙashin abubuwan da muke magana na ladabai, akwai sharaɗi a cikin aure an amince da shi, wanda za a iya in an zo yin aure za a iya wani sharaɗi amma wanda bai saɓa wa shari'a ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.